أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله من شيء إلا أن تتقوا منهم تقات ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
جزاك الله خيرا. محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji, sannan muna salata bisa ga manzonmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya sa mu a cikin su. Ba wannan jama'a, Allah Ubangiji ya sace hada mu a cikin gidansa, za mu ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin suratu Al Imran. Jiya mun sai kai aya na 23, wanda Allah Ubangiji yake tambaya manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi baka gani waɗanda aka ba su wani kaso na ilimi na littafi, bi ma'ana Yahudawa da Nasara, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ana kira su zuwa ga littafin Allah Ubangiji cewa su zo a hukunta su da littafin Allah Ubangiji, bi ma'ana da littafin da Allah Ubangiji ya soko da shi. Amma she mi suke yin? Amma she suna juye baya, sashi a cikinsu, wani ɓangare a cikinsu suna juye baya, kuma ga su suna bijirewa. Allah Ubangiji ya soko da ita wanga aya ne game da abin da ya faru jiya. Mun koro muku hadisi ɗaya na Yahudawa inda ya zamana wasu su sun yi zina, suka gan cewa a cikin Attaura hukuncin zina shine a jefe mutum, inda mutum ya taba aure shi ya yi zina, sai da jefe shi hal ya mutu. Sai suka gan kama a'a, waɗangan da suka yi wannan zinan nan manyan mutane ne wanda suke daraja su. Sai sa kan wannan sai suka so su rufe kai, sai suka neme su zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maybe mai yiwa da su samu rangwame a wurin, bi ma'ana hukunci addinin musulunci ya sha bamban da hukunci na Attaura. Da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu hukunci, ya ce ai Duk wanda ya taba aure ya yi zina, jefa ne za a yi mishi, kuma yana ciki Attauranku. Suka ce a ba shi. Manzo Allah ce to ku kawo Attaura. Aka kawo Attaura. Shi wanda ke karantawa a cikin su, inda ya kai wannan wurin sai ya sa hannunsa ya rufe kai. Wani cikin su na zaune, shi Abdullahi ibn Salam, sai ce a manzo Allah ya rufe kan wannan ayan nan. Shi zo ya daga hannun shi, shi ga hukuncin nan a rubuce a cikin Attaura cewa sai dai a yi musu jifa. Sai manzo Allah ya hore aka yi musu jifa. Akwai hadisai da suka zo wanda kuma ya nuna sababin sokowa ita wanga aya. Shine wasu mutane suka shiga, Yahudawa, wanda ake kira ɗaya daga cikinsu Na'im bin Amr, guda kuma Haris bin Zaid. Sai aka tambaye shi, kai kan wani addini kake? Sai ce ai ni na kan addini na Annabi Ibrahim ne, tafalka Annabi Ibrahim shi nake bin. Sai su suka ce musu inna Ibrahim, sai suka ce wai ai Annabi Ibrahim ba Yahuda ne, in ji su. Sai shi ya ce bainana wa bainakum Taurat halummu ilaiha. Sai suka ce musu ai tsakanin mu da ku Attaura ne zai hukunci tsakanin mu. Inda Annabi Ibrahim ba Yahuda ne ko ba Yahuda ba ne, to mu duba Attaura, wannan zai yi hukunci tsakanin mu da su. Kuma Yahudawa, kamar yadda muka ba da labari, sun juya Attaura, suka sake shi, suka share wasu abubuwa ciki, kamar wangan da ya doka nushi ya dibiya kan abin gana jifan ga yanzu haka waɗannan duka sun cire, ba su ciki kuma. Shi Allah Ubangiji ya soko da ita wanga aya yana karanta cewa ai baka gani waɗanda aka ba su wani kaso na ilimin littafi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah Ubangiji ya yi musu hukunci, shi suna bijirewa, suna juya baya. Sai sa ita wanga aya ta zo ne ta tona asirinsu, ta nuna irin baranan da waɗannan mutane suke yin da addinin Allah Ubangiji. Bi ma'ana sun mai da addinin Allah Ubangiji ya zama musu wani ciniki ne. Sai sa duk abin da zai kawo ma mutane su a gani su zai kawo mutane damuwa, ya kamata a cire shi cikin littattafai su, ya kamata a sake shi ya dace da me abin da kowa a ganin su kowa zai wala da shi. Sai sa bayan Allah Ubangiji ya bayyana wannan duka baki ɗaya, Allah zai bayyana muna me yasa suke irin wannan taurin kai. Yahudawa me yasa suke da wanga taurin kai, suna kafirce ma ayoyi Allah Ubangiji kuma fili fili, ba suna boyewa ba, kuma suna yi ma Allah Ubangiji maganganun da bai dace a ce an yi ma Allah ba. Allah talaka ne, Allah menene da sauransu, kuma suna yi ma manzannai maganganun da bai dace a ce a yi musu ba. Hali ya kai kamar yadda Allah ya ba mu labari, suna kasa wasu su, suna azabta wasu su. Me ke kawo wannan? Wannan ne za mu karanta yau aya 24, inda Allah Ubangiji ya ce zalika bi annahum, na malam.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah Ubangiji ya ce duk girman kai da Yahudawa ke yi, karyan da suke kagowa, suna dibiya ma Allah, suna dibiya ma manzannai, da taurin kai da ke tare da su, abin da ya sa su ce wannan duka shine zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyama ma'dudat. Wai abin da ya sa su wannan duka shine saboda su sun ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba. Wuta jahannama da ake batunsa, in kai sabon Allah wuta za sa ka, in kai menene wuta za sa ka. Su wai wutan nan ba za ta shafe su ba. She waɗansu yan kwanaki Wasu yan kwanaki kadan. Su wasu yan kwanaki kadan ne wuta zai taba su, in ji su. Akan wannan, kowane laifi su suka yi a duniya nan, ba wani daɗe wasu za da cikin wuta ba, ko an sa su wuta wasu dan kwanaki kadan ne, in ji su. Kuma ba wannan kawai ba, wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Kuma abin da suka kasance suna kirkira a cikin addininsu, abubuwan da suke kirkiro na kariya a cikin addininsu, wannan ce rudansu. Su yayan Allah ne, su ne masoyin Allah, Allah bai azabtar da su. Yani su a cikin akida na Yahudawa, halittar duniya baki daya su ne masoyin Allah Ubangiji, kuma su ne, in ji su, yayan Allah Ubangiji. Akan wannan Allah Ubangiji ba zai azabtar da su ba, in ji su. Sai sa wanga kariyan da suke yi da cewa su ba za su dawama cikin wuta ba, wasu kwanaki kadan ne za a azabtar da su, wannan ya sa su wanga taurin kai duka baki daya. A cikin akidansu, inda Bayahude ya kashe wanda ba Bayahude ba, ana zana mishi lada ne. Inda Bayahude ya dori bindiga ko wuka ya kashe wani, inda mai shi ba Bayahude ba ne, lada za a zana mishi. Su a ganinsu, banda Yahudawa, halittu duka baki daya bayinsu ne. Sai sa in ba don duniya sun tasu sun saya, wai kana saiwansu ba wani sayewa ba. Falistinawa suna masallaci suna sallah, sai Bayahude ya doko bindiga. In sun yi sujud, sai ya saka bindiga, ya halbe su, ya kashe adadin da ya gan dama, wai wannan nan zai sa shi ya shiga aljanna. Cikin akidansu kenan. Su cikin akidansu, in ka kashe wanda ba Bayahude ba, to babban lada za a zana maka. Saboda su kadai da mutane, su ne yayan Allah, su ne me, su ne masoyin Allah, su Allah ke so. Amma sauran halittu duka baki daya, Allah ya halice su ne saboda su yi masu hidima. Menene hujjanku? Ai saboda shi ne, ai su ke da annabawa da yawa, manzannai da yawa daga cikin su ne. Sai da suna ga su ne fiyayyen halitta a ban kasa. Shi sa wannan ce rudansu, suna wanga taurin kai, suna wanga girman kai ma Allah Ubangiji, suna girman kai da manzannai. Suka ce su ba su shiga wuta fashe wandan kwanaki kadan. Wani wuri suka ce wai kwana 7 ne kawai Allah zai azabta su, kwana 7. Wani wuri suka ce 40, kwana 40 ne Allah zai azabta su. Wani abu suka yi waɗannan kwanaki, wai lokacin da su sun rike dan maraki na suka yi ma ishi ibada. A lokacin da Annabi Musa ya je ya gana da Allah Ubangiji, ya bar Musa da Annabi Harun, sai Musa Samiriyu ya zo ya yi musu wani turu. Suka mai da shi, ya ce musu, "Ai Allahnku ce ga shi ne." Annabi Musa ya manta da ya je wai yana neman Allah wani wuri, kuma ga shi nan nan. Sai suka abin ga suna bauta wannan dan maraki. Annabi Harun ya yi musu magana suka kiya, har Annabi Musa ya komo. Inda Annabi Musa ya komo da fushi, karshe Allah Ubangiji ya bari yafewa da za a yi musu shine aka bari suka kashe juna. Kamar yadda muka gaya muku kwanakin baya, da mutum ya yi shirka, ka yi tarayya da Allah Ubangiji, kafin a karbi tubanka sai da kun kashe juna. Ba yanzu da astaghfirullah yin tuba ya kare ba, a'a. To zamani sunan aka Allah Ubangiji ya yi musu. In ji su wai waɗannan kwanakin da su suka yi ma wannan dan maraki bautan nan, wannan kawai Allah zai ja kunnen su, da wannan kawai Allah Ubangiji zai azabtar da su. In ba haka nan ba, su da wuta ba su da wani alaka. In ba kwana 7 ba, 40, kwana 40, wannan ne kawai Allah Ubangiji zai halaka, ma'ana Allah Ubangiji zai azabtar da su. Wanga kariyan da suke yi, Cewa su ba shiga aljanna, ai ba shiga wuta. Kuma kwanakin wannan kadan nan, wannan kawai Allah Ubangiji zai azabtar da su, kuma su ne yayan Allah Ubangiji, su ne masoyin Allah Ubangiji. Wannan karya da suke yi da shi ke kara musu girman kai, su ke gara musu suna yi ma manzannin Allah Ubangiji fito na fito, suna yi ma Allah Ubangiji fito na fito, saboda wannan akida, mummunan akida ne yake cikin zukatansu. Allah Ubangiji ya ce inda ku yayan Allah ne, falima yu'azzibkumullah? To me yasa Allah ke azabtar da ku? Masu taurin kai a cikin ku, Allah ya mai da su birori, ya mai da wasu aladu a kan idon idanuwanku. Me yasa Allah ya yi shaka da? Amma saboda Allah ya turufe kai zukatansu, wannan kariyar nan yana tare da su har wa yau, yana tare da su har wa yau. Suna wadannan muganci duka baki ɗaya, suna gani su ba kowa. Yanzu akan ganda muke magana ta unguwan nan ya yi zafi. In jama'a so tuna wancan shekara kuma haka nan no muna cika azumi, unguwan kuma ya yi zafi, ana kashe mutane. Yanzu akan ga cikin shace yanzu haka. Allah Ubangiji ya kiyaye. Khalita ne inda Allah ya yi su, Allah ya ba da labarin su cewa la tufsidunna fil ardi marratayn, za su yi barna a ban kasa so biyu, in ji Allah Ubangiji. Waɗannan ayoyin ba so suna jin ayoyin da ke tona asirinsu, ba so suna jin su a cikin Kur'ani, kuma abin yana rubuce, ba yayin da za a yi a share. Kuma duk harkokinsu yana nuna kuma yana tabbatar da maganganun da Allah Ubangiji ya yi. Sai sa so cikin akidansu za a sa su wuta ne, a salkake su, a wanke su da wasu zunubai kadan da suka yi. Kuma zunubin da su suka gan su yi shine bautan dan maraki. Amma kashe annabawa, kashe mutane da suke yin har wa yau suna kashewa, wannan su wurin su ba komai ba ne. Domin kamar yadda na gaya muku, su wurin su wannan malada ake ba su, ba zunubi ake zana musu ba. Allah Ubangiji ya shirye da mu. Bayan wannan, Allah Ubangiji ya bayyana mana sababin taurin kansu, sababin da yasa suna kashe mutane ba ruwansu. Inda ba Yahuda na neman biyan bukatansa, yana neman mutum guda ne, biyan bukatansa mutum guda. To inda yana tare da mutane 100, to ya kashe mutane 100 inda shi ya shiga ciki. Almuhim da shi ya jimma burinsa, ya kashe mutane 100 inda wannan mutum ne ya shiga ciki, shi kenan. 99 nan ba ruwan shi da su, shi da buƙatar shi ya biya, ya kashe wanda yake nema. Ai sai sa suna sa sojojinsu, CID su suna bin garuruka, duk wanda so yin kamar yana nan, bi mana yana da ƙarfi cikin kiyayya, au yana da hannu cikin waɗanda suke support Palestine da sauransu, to inda an samu dama ya kamata a kare shi. Ko ina yake ya kamata a bi shi wurin a ji a kashe shi. Kuma so da yawa suna samun nasara, so da yawa suna samun nasara. Ka ji an kashe wani cikin hotel, an kashe wani ina, an kashe wani ina, ƙarshen an zo ana bincike sai kamar su ne. Sun bar Israel su je Dubai su kashe mutum, su zo Tunis su kashe mutum, su zo Egypt su kashe mutum. Almuhim da inda ana neman, suna neman wanda suke neman shi, inda sun gane yana nan, to sun bi shi wurin kuma sun kare da shi, shirin wanda Allah Ubangiji ya kiyaye shi. Shine Allah Ubangiji na tambaya, duk da taurin kai sun ga da halayyansu da irin sabon da suke yi ma Allah Ubangiji, da abubuwan da suka yi ma manzannai, da kariyan da suke dibiye ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah na tambaya, to inda ranar da Allah zai tara su, za ta tara mutane, yaya halin su zai kasance? Malam, fa kaifa idza.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wanga kariyan da suke yi Da abubuwan da suke laka ma Allah Ubangiji kuma ba gaskiya ba. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi. To yaya hali su zai kasance idan muka tara su a wani yini wanda babu shakka a kai, a wani yinin da zai faru, yaya halin su zai kasance idan muka tara su a wannan yini? Yaya halin su zai kasance? Don wannan gaskiya ya bayyana, kariya ya bayyana, wace kan hanyar madaidaici ya bayyana, don gaban Allah Ubangiji ne. Wannan tarawan gaban Allah Ubangiji ne, ba wai abin ga Court of Justice ko ya ake kiran ma ne, ba batun wannan ba ne, ba UN ba, gaban Allah Ubangiji. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin, to yaya halin su zai kasance idan muka tara su a wani yini da ba shakka game da shi, ba shakka game da faruwarsa? Wannan shine taruwar ranar tashin kiyama, ba wani shakka, ba wanda yake shakka wannan rana yaya halin su zai kasance. Kuma ba tarawa kawai ba, wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma kowane rai za a saka masa da abin da ya aikata. Kowane rai za a saka masa da abin da ya aikata. Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba, ba zaluntan kowa, za a saka ma kowa gurgurdun aikin da ya aikata. Alherin da ka aikata za ka gan shi gabanka, mugun da ka aikata za ka gan shi gabanka, ba karawa ba ragewa, ba zaluntan kowa, in ji Allah Ubangiji. Wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunce su ba, ba zaluntan kowa. Za a ba kowa iyan abin da mai shi yayi. In ka yi aikin alheri she a saka maka. Manzon Allah ya gaya muna kowane aikin alheri ana ribanya shi, ana nikka shi zuwa mai zuwa so 10, sai daga wurin kuma a nikka shi zuwa 700. Manzo Allah ya ce har zuwa yanda Allah Ubangiji ya so. Inda ka yi aikin alheri guda ɗaya, farko an baka 10, daga 10 sai a ninka shi zuwa 700, daga wurin sai a ninka shi kuma zuwa yadda Allah Ubangiji ya so. Aikin kirkin ka kenan. Shi yasa kowane aikin alheri ka yi aka ake tattara shi maka. Amma ka yi laifi sai a rubuta maka ɗaya, ba karawa. Dayan nan shi za a tattara maka ranar tashin kiyama, so nawa ka yi shi. Shi yasa wasu maluma suka ce abin da ke da ban tsoro yana da ban takaici, mutum ya kai lahira she ya zamana laifin shi ya rinjaye aikin kirki shi. Laifin mutum ya rinjaye aikin kirkin shi, duk da cewa ana nikka maka, ana double maka, ana ribanya maka ayyuka na alherinka, kowane guda times 10. Amma duk da wannan mutum ya kai lahira she mahauninsa shi a gan kamar mugayen ayyukan shi sun rinjaye aikin kirkinsa. Ai sai sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai kalmomi masu sokin faɗi waɗanda idan mutum ka dawwama a kai ya yi wuya a ce ka shiga wuta, amma kadan ce ya yi shi. Sahabai suka yi mamaki, wani irin kalmomi ne masu sokin faɗi kuma an mutum ya dawwama yana yin su, mai shi shigan shi aljanna mai soki ne, amma kadan ce yi.
Au kadan za su yi su yi. Manzo Allah ya ce, in ka mutum ka gama sallah, sallar asubahi, she kai subhanallah so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10, ka samu nawa? 30. Azahar she kai, lasar she kai, maghrib she kai, isha she kai, ka samu 150 kai cikin kidayanka. Amma wurin Allah Ubangiji ka samu 5,500. Allah ya mai da shi 5,500, bi ma'ana 1500. Kai wurinka 150, amma wurin cikin record da Allah 1500. In ka zo za ka kwanta da dare, she ka yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 43. Wanka yi shi haka nan, ka samu 100 kai wurinka, amma wurin Allah ka samu 1000. Allah ya baka ladan 1000. Kai 100 kai, sai Allah ya baka ladan 1000. Ya yi nawa a wurin Allah? Ya yi 2,500. Sai manzo Allah ya tambaya, cikinku wani ne zai yi laifi rana ɗaya daga safiya zuwa maraice 2,500? Mutum ya yi laifi ɗaya, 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 2,500 kuma rana ɗaya, wa zai yi wannan laifi? Suka ce ya yi wuya. Wai to, ai wanga zikirin da ka yi nan, shi yana wanke maka laifukanka ne. Sai sa tun da laifinka bai kai 2,500 ba, kana da ragowa, ragowan da ke saura yana jai. Inda ka dawwama a kai, to ka mutu baka da wani laifi. Amma dawwama a kai nan, wallahi yana da wuya. Manzon Allah manzo ne, kuma yawancin maganganun shi mu'jiza ne. She wane da wane. Mutum ya soma yana yin zuwa gaba, ya bari. Maybe ya yi kwana biyu, uku, huɗu, ko wanda ya daina ba bakwai zuwa bakwai biyu, ya daina. Sa manzo Allah ya ce wai bai da wuya, amma kadan za su yi su yi shi. Abin da muke so mu faɗi shine, wannan rana za a cika ma kowa duk abin da ka aikata, za a cika maka, ba zaluntanka, ba wanda za a zalunce shi. Belle balma sai da mai a yi maka alheri, Allah Ubangiji ya yi maka rahama. Shi sa Allah ke tambaya irin waɗanga mutane da wanga halin da ke tare da su, yaya halin su zai kasance ranan da Allah Ubangiji zai tara su? Za a tara alita duka baki ɗaya, da wanda suka kashe annabawan da suka kashe, mutane kirkin da suka kashe, wanda suka cuce su, wanda suka zalunce su, wanda suka laka musu kariya da sauransu. Yaya wannan ranan, hatta ma Allah da suka zage shi, za sai gaban Allah, ya halin su zai kasance? Kuma za a cika ma kowa sakamakonsa, za a cika ma kowa, kowane rai za a saka masa duk abin da ya aikata. Yaya halin mutane za su kasance? Jama'a, mu bari batun Yahudawa, mu komo a kanmu. Mutum kowane harka kake yi, sai ka tuna da wanga rana. In kun tuna, za mu kare suratul Bakara. Allah Ubangiji ya ce, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku ji tsoro wani yini wanda za a mai da ku cikinsa zuwa ga Allah Ubangiji. Mu da baba nan ga wuri zaman shi, ana tafsiru inda yake zama kenan tun da muka fara. Amma da rana ya kai za a mai da shi wurin Allah Ubangiji, shi kenan. Sai sa Allah ya ce a ji tsoro wannan rana. Abin da ke so far shi ne, kowane mutum, kowane harka mutum kake yin, ka tuna da wannan rana. Ka tuna da komawanka ga Allah Ubangiji, ka tuna da sayuwanka gaban Allah Ubangiji. Inda ka sa wanga cikin hankalinka, so da yawa ya yi wuya ka zalunci wani. Ka san ka koma ga Allah.
Ka san ka saya gaban Allah Ubangiji. Inda komawa kawai ne da yayi, amma za ka saya, za ka yi maka hisabi. Wanda ka cuce shi na shi ma yana wurin, wanda ka kashe yana wurin wannan rana, ba kowa na wurin wannan rana. Kuma iko Allah, da yawan halittan ga duka baki ɗaya an gani kowa, an gani kowa wannan rana. Ba idanuwan mun ga ba, ba idanuwan mun ga ce aishi ba. Idanuwan mun ga su very very limited, sunan suna da iyakansu, suna da iyakansu. Akwai yani gani lensin da Allah ya ba mu, akwai iyakansa. Balle ma kana girma sai yana ragewa, kana girma yana ragewa. Amma wannan rana, wa basaruka al-yawma hadid, ji Allah Ubangiji. Idanuwan kowa rannan, lensisin kowa, ganin kowa zai zama mai ƙarfi ne, yana gani nisa, yana gani nisa. Inda wani malami kar mu shiga wuri. Sai sa jama'a, Allah Ubangiji ya bayyana halinsu, she kai maka duba halinka, yaya halinka zai kasance ranan da Allah Ubangiji zai tara mutane, ya halinka zai kasance? Sai sa inda kai kana aikin kirki, kai mutum kirki ne, kana yawan bautan Allah Ubangiji, kana bin dokokin Allah Ubangiji, kana kiyaye dokokin Allah Ubangiji, kana yawan sallah, kana yawan azumi, kana sada zumunci, kana girmama mutane da sauransu, to lokacin na kai da kanka ka iya ka duba yadda halinka zai kasance wannan rana. In kun kai kuma ba haka nan kuma ba ne, kai da kanka ka iya ka picture yaya halinka zai kasance wannan rana. Inda ka zama azzalumi ne, mai yawan zaluntar mutane, she ranar da za a tara ka tare da waɗanda ka zalunce su, ya halinka zai kasance? Kuma za a cika maka duk abin da ka aikata, za a saka maka wannan rana. Kuma Allah ya ce wa hum la yuzlamun, kuma ba cucansu, ba za a zalunce su ba, ba zaluntar kowa, da adalci Allah Ubangiji zai yi hukuncinsa. Wannan ranan za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, kuma a saka ma kowa da adalci kuma da gaskiya. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka shi bai cuce kowa. Bayan Allah Ubangiji ya yi wannan bayani ya kare, mun koro muku ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, cewa abin da ya jawo Yahudawa da Nasara kin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kin addinin Musulunci, shine hasada, shine hasada. To yanzu Allah zai gaya muna sarauta wace bayarwa, sarauta wace kwashewa. Wannan Allah zai gaya muna yanzu. Malam, kulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Man. To ka je karanta.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah Ubangiji ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya ce ka ce, ya kai manzo, ka ce ya Allah, Allahumma malikal mulk, kai ne mamallakin mulki. Allah Ubangiji, kai ne mamallakin mulki. Tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka ga dama. Kana bayar da mulki ga wanda ka ga dama. Kuma wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kuma kana ƙwace mulki daga wanda ka gan dama. Yana ba wanda ya gan dama, ya ƙwace daga wurin wanda ya gan dama. Allah Ubangiji kenan. Wa tu'izzu man tasha, kuma kana ɗaukaka wanda ka gan dama. Wa tuzillu man tasha, kuma kana kaskantar da wanda ka gan dama kuma. Waɗannan al'amuran abubuwa duka Allah Ubangiji ke yi. Biyadika alkhair, duk alheri yana hannunka. Duk alheri duka baki ɗaya yana hannunka. Innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle kai mai iko ne akan komai. Allah Ubangiji ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya ba da labari makiyan addinin Musulunci, irin mugun tanadi da suke yi ma addinin Musulunci, kuma suka ki su yi hukunci da littafin Allah Ubangiji, kuma suka ce su ba wuta zai shafe su ba face wandan kwanaki kadan. Waɗannan kwanakin da suka riki dan maraki suna bautan shi. Allah Ubangiji na bayyana sababin da ya kawo hasadansu ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine me yasa manzanci zai fita cikin Bani Isra'ila ya koma wurin Larabawa? Me yasa manzanci zai bari Bani Isra'ila ya koma wurin Larabawa? Shine Allah Ubangiji ya mai da musu martani. Allah ya ce, ai sarautan na Allah ne asali. Sarautan, kowane sarauta na Allah ne. Shi Allah na ba wanda ya gan dama, kuma yana kwacewa a hannun wanda ya gan dama kuma. Sai sa Allah Ubangiji ya ƙwace sarauta a hannunsu, a hannun Bani Isra'ila. Ya ƙwace wannan sarauta a hannunsu, ya doki ya ba mai, ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba su kadai ba, ya ƙwace sarauta ma a hannun sarakuna na Romawa da sauransu da Farisawa. Don su lokacin nan su duka yi musu raga-raga, an kare da su, sarautansu ya rushe, duka ya komo hannun musulmai. Shi sa manzanci da annabci da Allah Ubangiji ya kwashe a wurinsu, ya komo da shi wurin Larabawa, wannan suka ce su ba su fahimta ba, kamar sarautar nasu ne. Alhali kuwa mai sarautan Allah Ubangiji shi ke ba wanda ya gan dama, kuma yana kwacewa a hannu wanda ya gan dama. Sai sa in ya zama na Allah ya ba mutum sarauta, she ya fita kan hanyar Allah Ubangiji, ba imani, ba aikin kirki, ba mu'amala mai kyau da mutane, sannan kuma ba hankuri, to wannan nan she ya bari wannan sarautan nan she ya fara rawa. Amma Allah ya ba da sarauta, ya zama ga imani, ga aikin kirki, ga hankuri, ga rashin gardama, sai ka gani waɗannan ne Allah ya yi musu alkawali cewa zai ba su sarauta. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi ma waɗanda suka yi imani daga cikinku, wa amilu salihat, suka aikata aikin kirki, la yastakhlifannahum fil ard. Allah zai bar su zama magaje kasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya bari waɗanda suka gaji kasan. Sannan Allah Ubangiji zai bari, zai tabbatar musu da addininsu, addinin da Allah ya yarda da shi. Yahudawa Sun zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mushrikai sun zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da dama. Suna ganin cewa waɗannan abubuwan nan bai dace a ce manzo ko ba annabi waɗannan abubuwan na tare da shi ba. Allah Ubangiji sai ya karantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanga addu'a, Allahumma malikal mulk. Ya mai da kowi duka ya sa hannun Allah Ubangiji. Kamar aya tana ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya Ubangiji, ya kai da kake da sarauta, kai da kake da ikon sarauta, kai da ke da ikon sarauta, kai ke bayarwa, kai ke ba da arziki, kai ke bari mutum ya samu nasuwa, kai ke ɗaukaka mutum, kuma kai ke kaskanta mutum da sauransu. Wanga addu'a Allah Ubangiji ya nuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushrikai sun ce wai manzon Allah akwai wasu abubuwan da yake yi, an wani su halayya da ke tare da shi ba su kama da halayya na manzo ba. Na farko, ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Na farko kenan. Wani irin manzo kenan yana cin abinci, yana zuwa kasuwa? Wani irin manzo? Inda manzo ne bai kamata ce yana ci abinci ba, in ji su, kuma bai kamata yana zuwa kasuwa ba. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ya'kulu ta'ama, yana ci abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya cikin kasuwanni, a gan shi cikin kasuwa, wanga kasuwa, a gan shi cikin wanga kasuwa da sauransu. Allah Ubangiji ya mai da musu martani. Allah ya ce, wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko gabaninka wasu manzanai ba, illa innahum, fashe su manzanai nan, la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwanni. Me shi ya je sai abin da yake buƙata sai? Ai manzo mutum ne, su ma mutane ne. Sai sa me yasa ne me shi zai saura bai cin abinci? Ba mala'ika ba ne. Me yasa ne me shi bai zuwa kasuwa kuma yana da buƙatar cikin kasuwa? Inda suka kare da wannan aibin shi na biyu, inda bai kamata a ce ba annabi na yin ba, suka ce wani irin manzo ce na yana aure mata? Bai kamata a ce ya yi aure ba, yana aure yana haifuwa. Wani irin manzo? Suna ganin tunda ya zama manzo bai kamata ya yi aure ba, bai kamata ya haifu ba, kamar mala'ika. Allah Ubangiji ya ce musu, wala kad arsalna rusula min qablik, yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mu aiko da manzannai gabaninka, waja'alna lahum azwajan wa zurriyatan, sai muka sanya musu suna da mata, suna da yaya, sun haifu. Annabawa da yawa sun haifu. To me yasa ni kai naka zai yi daban? Ai aure a ce ka yi aure ba kai kare ba ne. Annabawa su yi aurayya sun haifu, yayansu sun zama annabawa, jikokinsu sun zama annabawa. Sai sa ba kai kai ne ba annabi da yake farko aure ba, au ba kai ne farko ba annabi da yake farko haifuwa ba. Sai Yahudawa su mazargin su shine batun, don batun su annabci ya dame su. Su me yasa ya fita cikin su ya zo wurin Larabawa? Tun da manzanci ya saura cikin Yahudawa shekaru da shekaru, ta yaya ne zai komo gaba da ya ce wai ya komo wurin Larabawa? Sai suka ce, wallahi la nuti'u rajulan ja'a yanqulu nubuwwata min bani Isra'ila ila ghairihi. Wa mu yi rantsuwa, mu ba za mu yi ma wanga mutum biyayya ba, ba za mu yi musu biyayya ba. Menene laifinsa? Wai ya zo yana doko Annabci daga wurin Bani Isra'ila yana ba Larabawa, kamar shi ya zabi kanshi. Ai sai sa inda Allah Ubangiji, inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jaye da mutanen Najran, Nasara Najran da muka baku labarin su, suka zo su yi jaye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da batun annabci da sauransu. Allah ya sauko da ayoyi ɗaya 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 83 yana mai martani game da su. Amma abin da suka manta da shi shine sun manta cewa kwanakin nan Allah na juye kwanaki ne tsakanin halittarsa, yana juye kwanaki ne tsakanin bayinsa. Ai a da musulmai ba su da wani ƙarfi, ana yi musu abin da ake gan dama. Ya kai ana ɓoye ne a yi sallah, ba yi sallah bayyane, ba wanda ya isa ya yi sallah bayyane. Komi harakan su na addinin Musulunci a ɓoye ne. Manzon Allah man da ya fara kiran ma a ɓoye ne, sai da ya kai lokacin da Allah ya ce ka fito fili. Yani musulmai sun zama raunanu wannan lokaci. Ana cikin wannan hali, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma musulmai, ana cikin wahala, ya ce ai Allah zai mallaka muku sarautan Kisra da Kaisar, sarautar Rome da Farisawa, Allah zai mallaka muku shi, kuma da arzikinsu Allah zai mallaka muku shi, da gidajen bisansu Allah zai mallaka muku shi, hali da Yaman Allah zai mallaka muku shi. Sai munafikai da Yahudawa suka ce, a kun ji abin mamaki, ka kun ji irin alkawalin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mabiyansa, wanga alkawalin ji su alkawalin na kariya. Ku kuna nan yanzu ba ku samu mazauni ba tuku, ba ku sami masai ba tuku, ba ku gane gaskiyanku ba tuku, sai ka ce wai ku kun conquer Rome, kun conquer Faris, kun conquer Yemen, alhali kuwa waɗanda suke kewaye da ku yanzu haka ba ku iya su ba tukuna. Sai sa a lokacin da aka buɗe Makka, sai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma da Anas ibn Malik suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummansa alkawalin sarautan Farisawa da Romawa. Sai Yahudawa suka ce da munafikai, alam yakfi Muhammadan Makkata wal Madina? Shi sa Makka da Madina bai ishe shi ba, sai ya je hal Rome, fa sai Ali ya je hal Faris, sai ya je hal Yaman, Makka da Madina bai ishe shi ba. Hal yana kwadai cewa shi ya je ya conquer Faris, bi ma'ana ya zo wurin Iran da sauransu nan. Sannan Rome mun sani, Italy da sauransu, ya je ya conquer wurin. Shi Allah Ubangiji ya sauko da ita wanga aya, Qulillahumma malikal mulk. Ka gaya musu Allah shine mamallakin mulki, shi ke ba da mulki wanda ya gan dama. Shi sa cikin wannan shi Allah ya ƙwace mulki wurin hannun Bani Isra'ila, ya ba al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba Larabawa. Kuma annabci shine mafi abin da ya fi girma a cikin martaba na mulki. Annabci shine abin da ya fi girma a cikin martaba na mulki. Ai sai sa Allah Ubangiji ya ce ya ba Annabi Ibrahim, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Hakika mun ba mutanen Annabi Ibrahim, mun ba su littafi, muka ba su hikima, sannan muka ba su babban sarauta, sarauta mai girma, in ji Allah Ubangiji. Haka nan ne sauran annabawa, Allah ya bayyana yadda ya daraja su kuma da yadda ya faddala su. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Wani wuri ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Sai sa Allah Ubangiji shi ke daraja wanda ya gan dama.
Kuma ya sani zamanin da ya dace da wane ya kamata ya zama sarki, wane ya kamata ya zama kaza. Wani yana hannu Allah Ubangiji ne. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya sani inda yake ajiye au yake sa manzanci sa. Shi sa waɗannan kwanakin da su suka rasa su gane cewa Allah na juye da kwanaki ne tsakanin bayin, sannan wani ya zama musu ciwo. Shi sa bai yiwuwa a ce abu ya saura nan dindindin bai sakewa, ya saura haka nan kenan. A'a, Allah na iya sake shi inda lokacin da ya gan dama. Sai sa kowa ya fahimci cewa yau ya yi kai ne, gobe ya yi ba kai ba ne. Ko mi kace ciki, ka fahimci abin haka nan. Yau kai ce ba da bashi, gobe ya yi kai za ka karbi bashi ne rance ne. Ba komi ba ne wurin Allah. Yau kana da lafiya, bai da ban mamaki gobe kana kwance kana son su paracetamol da sauransu. Ba komi ba ne wurin Allah Ubangiji. Yau kana da daraja, gobe ya yi kai kana cikin kaskantu ne. Ba komai ba ne wurin Allah Ubangiji. Yau kai ce ji ma mutane ciwo, gobe kai za a ji ma ciwo. Sai sa mutum kowane jin daɗi kake ciki, au kowane masuwa kake ciki, ka san cewa Allah na iya juya komai baki ɗaya. Bai dawwama. Ba za ka saura haka nan ba. Kai naka ne ka yarda da Allah Ubangiji, ka kyautata zato ma Allah Ubangiji. In kana cikin jin daɗi ne, ka yawanta gode ma Allah Ubangiji, ka kyautata zato ma Allah Ubangiji. Kana cikin masuwa ne, har wa yau ka kyautata zato ma Allah Ubangiji, don Allah Ubangiji zai yaye ka. Sai sa Allah ya na bayyana mana cikin waɗanga ayoyi cewa sarauta, asalin sarauta, Allah wai shi na shi ne. Shi ne mamallakin mulki. Kuma yana ba mulki wanda ya gan dama. Yana ƙwace shi a hannu wanda ya gan dama. Sai sa kare ya ba mutane mamaki. Ana ganin wani ne sarki, wani ne sarki, gobe ba shi ba ne. Wani zai ci, wani zai ci, aka zo aka ba shi ya ci ba. An cuce shi ne, gaskiya ne, menene almuhim da za a nada sarauta ba shi aka nada ba, Allah bai ajiye shi ba. Allah shi ke bayar wanda ya gan dama. Ai sarauta bayarwa, Allah yana ba mumini, yana ba kafiri. Sarauta hannu Allah yake, sai ya ba kafiri, kamar abin da halin da muke cika zamanin ga. Sai mu ce sarauta na duniya hannu kafirai yake, amma da ya ba su. Ai sai sa Namruzu da ya jaye da Annabi Ibrahim, me ya rude shi fa ya jaye da shi? An atahu Allahu al-mulk. Saboda Allah ya ba shi sarauta. Kafiri ne, yayi jaye da Annabi Ibrahim, amma Allah wai shi ya ba shi sarauta. Halin da muke ciki a zamanin ga ce ne. Sarautar duniya hannun arna yake, hannun kafirai yake, amma Allah ya ba su. In ya kai lokacin da zai ƙwace, sai ya ƙwace. Da muka sani, wani superpowers da muka tashi yarantaka duka, Amurka da Russia ne. Ana nan sai Russia ya rushe, Soviet Union ya rushe, sai saura Amurka. Amma yanzu fa, ko ba faɗi da baki ba, Amurka da kansu su sai kamar yanzu ba su kaɗai superpowers ba. Akwai waɗanda suke tsoronsu yanzu aka suna gan kamar su ma superpowers ne. Russia shi ya komo da ƙarfin shi. Ga China wurin.
Yanzu duniya duka na tsoronsu. Akwai wanda su suke boye, ba su fito fili ba. Ya bari yanzu kowa na tsoron ɗan'uwansa. In ji wani ɗan'uwanmu, wai ga tsoro kuma ga ban tsoro. Suna tsoron juna. Saboda me? Wai kon Allah na juye da abin ne. Yau kai ne ka ce kai, sai kowa yi shiru. Yanzu kana ce kai, wani kuma na ce kai can. Ko ba kai kai komi. Wallahi. Kuma zaman lafiya mu kenan. Zaman lafiya duniya kenan. Allah bai sa karfi a hannun gari guda ko mutum guda. Ya raba shi. Shi yasa suna tsoron juna. Ya bari in wanga yayi niyya zai yi wani abu, yana tsoron na taba wurin, wanga shi abokanan shi kenan, abin bai kawo alheri, sha yi shiru. Sai koma baya. Allah Ubangiji ya shirye da mu. Musulmai dai ne kawai. In an taba musulmai to sai kowa ya shiru. Wannan ba magana. Wanda zai yi magana, yi magana sannu ya wuce. Wanga fadan ga Ukraine da Russia, inda hali ya kai shekara za shi, da yanda Turawa aka mara ma Ukraine baya, Russia zai kwace kasansu, zai yi menene da sauransu. Inda wannan adalci aka yi ma Palestine, da yanzu haka da Palestine sun samu yankin kansu. Ai sai sa wani ya tambaya, ya ce, inda yanda ba halali ba ne wani gari ya kwace garin wani, to me yasa Israel na kwace garin Palestine kuma kowa ya yi shiru? Amma nan ana magana saboda waɗanga musulmai ne, waɗanga arna ne, Yahudawa ne. Ukraine yawancinsu Yahudawa ne. Shi sa ana supporting su. Amma Palestine fa su Larabawa ne kuma musulmai. Sa su yani halali na kashe su. Almuhim da abin da ke so far shi ne, Allah ke ba da sarauta, she yanzu aka ga sarautar duniya yana hannun arna ne. Amma Allah ya ba su. Amma ya kai lokacin da Allah zai kwace, ya kwace. Shi sa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, ya ce, "Ala u'allimuka du'a'an tad'u bihi?" Kar nuna maka wani addu'a kai ta roka Allah Ubangiji da shi. Law kana alayka mithlu jabal Uhud dainan la addahu Allahu ank. Wa inda ce wai kana da bashi, ana bin ka bashi, girman bashin nan ya kai girman Jabal Uhud, wannan tudun da ake kira su Uhud, ana bin ka bashi, girmansa ya kai Jabal Uhud, inda ka karanta wannan addu'a, Allah zai biya maka wannan bashi. Manzo Allah ya ce, "Kul ya Mu'az, ya Mu'az, ka fadi, Allahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma, tutihuma man tasha, wa tamna'u minhuma man tasha, irhamni rahmatan tughnini biha an rahmat man siwak." Addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma Mu'az kenan. Manzo Allah ya ce masa, inda ka karanta wanga addu'a, ko bashinka nawa ne, Allah ya biya maka. Ita wanga aya, sha ka kara addu'a kadan kasa, shi kenan. Manzo Allah ya ce, inda ya karanta shi, ko yaya bashi shi yake, Allah ya biya mishi. Inda Allah Ubangiji ya ce muna, ya gaya muna sarautar hannunsa ya ce, yana ba wanda ya gan dama, yana kwace hannu wanda ya gan dama, daukaka wai hannunsa ya ce, yana daukaka wanda ya gan dama, yana kaskantar da wanda ya gan dama. Kuma alheri duka hannun Allah Ubangiji ya ce. Kuma Allah Bayan wannan, Allah zai gaya muna alaman ikon Allah Ubangiji. Wancan sarauta, ai wani ya ce wai ai wanga sarki kuma shi ma yana da sarakuna. Wanga sarki yana soka da wasu sarakuna. Wanga sarki yana kan daraja wasu, yana dokaka su, yana kan kaskantar da wasu, ya soke su da sauransu. To Allah zai kawo na biyu, wanda ya zamana kowa bai isa ya yi wannan ba fashe shi Allah Ubangiji guda kadai. Tulijul laila.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي.
In baka space ko? Don na gan kaman.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya ce, tulijul laila fin nahar. Inda Allah ke bayyana ikonsa da kaddaransa da abubuwan da Allah ke yin wanda ke nuna Allahntakansa. Allah ya ce, tulijul laila fin nahar, kana shigar da dare a cikin yini. Allah na shigar da dare a cikin yini, kuma kana shigar da yini a cikin dare. Ana nan, shi Allah Ubangiji ya shigo da rana a cikin dare, sai dare ya bace. Gari ya waye, rana ya fito, ayi menene, ayi menene, kowai shi harkar shi. Ana nan, sai ya shigo da rana a cikin dare, au ya shigo da dare a cikin rana, sai duhu ya yi. Ya kare, ya bace da wannan aski. Wanga ba wanda zai yi wanga a ce ya shiga da dare a cikin rana, ya shiga da yini kuma a cikin dare, ba wanda ya isa yi wannan fashe Allah Ubangiji. Wanga yana nuna Allahntakan Allah Ubangiji. Ba wanda ke mallaka ya yi wanga abu fashe wanda ya yi halitta. Turawa da kwarawan iliminsu sun yi kadan, ana cikin yini sai su ce wai a mu dare muke so, sai su mai da shi dare, su yi kadan. Ana dare su ce wa a mu ba mu kare aikin ba tuku, shi sa yini muke so, sai su komo da shi yini, su yi kadan. Wannan ba wanda zai yi wannan fashe Allah Ubangiji, wanda ya kadaita da halitta kuma wanda ya kamata a kadaita shi da bauta baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ce, wa tukhrijul hayya min al-mayyit, kuma kana fitar da mai rai daga cikin mamaci. Bi ma'ana, kana fitar da mai rai. Allah Ubangiji ikonsa da yake sa dare a cikin yini, ya sa yini a cikin dare, daga cikin ikonsa sai ya fi da mai rai a cikin abin da bai da rai. Ya fi da mai rai a cikin abin da bai da rai. Sannan kuma ya fi da abin da bai da rai a cikin abu mai rai. Tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy. Shi ke yin guda biyu. Wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisab. Allah Ubangiji kenan. Sannan Allah Ubangiji kana azurta da wanda ka ga dama ba tare da lissafi ba. Wanda Allah ya gan dama sai ya bashi arziki. Arzikin kuɗi ne, arzikin haifuwa ne, arzikin ƙarfi ne, arzikin menene, arzikin ilimi ne.
Allah ya bashi ba da lissafi ba, da ganin damansa ne. Wanda ya gan dama ya hana shi. Mai shi yana neman bai yi, yana neman bai yi, yana shiga bai yi. Amma su duka masu himma ne. Amma Allah Ubangiji da ganin damansa sai ya azurta wan, sai ya hana wan. Maluma suka ce muna, wanga ayan ga tana nuna ikon Allah Ubangiji a kan yin komi, kuma wanga kebe ba ne ma Allah Ubangiji. Ba wanda ke mallakan wannan fashe wanda ya yi halitta, kuma mai juye-juye al'amuran duniya baki ɗaya, kuma shi ne Allah Ubangiji. Yana karawa kuma yana ragewa. Wanda yake shigar da dare a cikin yini, she yini ya wuce, she duhu ya zo. Kuma ya shiga da yini a cikin dare, lokacin nan she dare ya wuce, she yini ya zo. Kuma da wannan yin wannan nan, she muna samun yanayi na sakewa. Yanayi na sakewa. Muna samun seasons daban-daban. Muna cikin season kaza, muna cikin season kaza da sauransu. Kuma wannan yin wannan kuma shi ke bari halittu su rayu, su samu rayuwa mai kyau, su nasu cikin rayuwansu. Yin wannan kuma shi ke kawo mana duhu, yana kawo mana haske, yana kawo mana inuwa, yana kawo mana nasuwa. Wanga shi ne babban dalili wanda ke nuna cewa Allah Ubangiji mai iko ne, wanda yake da iko akan komai duka baki ɗaya. Kuma Allah Ubangiji mai hikima ne, wanda yake yin komai shi duka yana yin shi daidai yadda ya kamata. Kuma Allah Ubangiji mai rahama ne ma bayinsa. Allah ya yi muna wannan, yanzu muna yawo, ma'aikata na nan suna aiki, waɗanga na kaza, masu kasuwanni na kasuwa, jiki ya gaji, an yi zufa, sai sa maraice sai Allah Ubangiji ya bari dare ya zo, sai wuri ya yi sanyi. Saboda mutum ka shiga daki, ka samu ka kwanta, ka yi kwana, ka komo da karfinka kafin gari ya waye. Wanga babban rahama ne da Allah Ubangiji ta yi ma bayinsa. Bayan wannan, Allah Ubangiji yana fidda abu mai rai a cikin abin da bai da rai. Ya fidda abin da bai da rai a cikin abin da ke da rai. Maluma suka ce muna, wanganga alama ne wanda ke nuna cewa haske da shiriya za ya same shi a cikin waɗanda ba sa samani ba. In mun koma da ayan ga za mu fasarta shi game da Yahudawa da Larabawa. Ai, Allah Ubangiji na gaya muna, ji maluma suka ce, ma'anarsa na farko, Allah Ubangiji ya fidda haske da shiriya daga al'umman da ba su iya karatu ba, bi ma'ana ummiyai, Larabawa kenan. Shi Allah Ubangiji yana ya fidda bata da kafirci a cikin al'umman da su ma su suka iya karatu. Ga Yahudawa, ga Nasara. Amma shi Allah Ubangiji ya fidda me? Ya fidda bata da kafirci a cikinsu, ya fidda shiriya da haske a cikin wanda su ba su iya karatu ba. Yukhrij al-hayy min al-mayyit wa yukhrij al-mayyit min al-hayy. Kuma wanga Allah ya kadaita da wannan. Bai yiwuwa wani mutum a ce ya aikata wannan. Maluma suka ce muna, in mun komo ta wurin halitta, Allah Ubangiji ya halice mutum daga maniyi ne. Kuma daga ina maniyi ya fito? Maniyi ya fito daga wurin abinci da mutum ke ci. Abinci nashi ya fito daga kasa. Sai sa mani bai zuwa banza, fashe abinci da mutum ke ci, shi ke ba shi mani. Kuma wannan mani nan, shi abincin nan da yake cin nan, Daga kasa abincin ya fito. To haka Allah Ubangiji yake halittarsa. Sai sa maluma suka ce wanga ayan ga manansa na da faɗi. Yayu malami musulmi, yayu a ce mutum musulmi ne, amma ya haifi, Allah Ubangiji ya kiyaye, kafiri. Yayu kafiri ya haifi musulmi. Duka yukhrijul hayy min al-mayt wa yukhrijul mayt min al-hayy. Duka yana shiga cikin juna. Inda an doke shi da imani da rayuwa kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗi. Don mai imani Allah ya kira shi rayayyen mutum. Mara imani ya zama macaccen mutum. Allah ya ce, "Awa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi zulumat." Shin wanda ya kasance macece, sai muka raye da shi, muka sanya masa aske, yana tafiya da shi a cikin mutane, shi da wanda ya saura cikin dufu, misalin sa ne wanda ya saura cikin dufu, ya saura cikin kafirci, laysa bi kharijin minha, bai fita cikin kafirci ba, bai fita cikin dufu ba. A nan Allah ya mai da imani bi ma'ana shi ne rayayye, bi ma'ana wanda ya zama Allah ya raye da shi. Sai sa ya yiwu a fidda kafiri cikin mu'mini, a fidda mu'mini a cikin kafiri. Kamar yadda Allah Ubangiji ce raye da kasa bayan mutuwarsa. Kuma wadanga duka manya-manyan hujjoji ne da dalilai da suke nuna kadaitan Allah Ubangiji, da bi ma'ana ikon Allah Ubangiji da kadaitansa da halitta, wanda yake iya yin komi da kishiyansa. Kuma dukan nan Allah ya sakhara su, ya sauwake su, ya ba bayinsa. Bi ma'ana saboda bayi su yi amfani da shi, saboda amfana da bayin Allah Ubangiji, amfana da mutane. Allah Ubangiji ya ce bayan wadanga duka baki ɗaya, shi ke azurta ma wanda shi ya gan dama. Arziki Allah wai shi ya nusu ya ce, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab fi dunya wal akhirah. Allah yana azurta da wanda ya gan dama, kuma ba da lissafi ba. Sai sa arzikin hannun Allah Ubangiji yake, yana ba wanda ya gan dama. Naka ni ka neme, nawa ne in neme. Inda mun neme muka dace, Allah ya kaddara. Shekaran jiya mun karanta muku hadisi na halitta wanda aka zana game da mu, muna cikin mahaifar manninmu, aka tun rubuta arzikin mutum, an tun rubuta an kare. Sai sa arzikin kan nan, wannan Allah ya baka shi. Gwargwado wanda aka rubuta ka same shi. Wasu na nan, mai shi yana ganin jinkirin abin, sai ya bi shi ta hanyar haramu, ya same shi. Don ko ta hanyar haramu ne, ba ka samu fiye da wanda aka rubuta maka. Ta hanyar halali ne, ba ka samu fiye da wanda aka rubuta maka. An mu ce ba ka samu ya rage game da wanda aka rubuta maka. Wanda aka rubuta maka shi za ka samu. In ka bi hanyar halali, ka same shi. In ka bi hanyar haramu, ka same shi. Amma a lokacin da Allah Ubangiji ya rubuta. Sai sa an mutum ya gaggauta arzikinsa, sai ya je ya shiga ta side haramu, ya yi samu arziki mai yawa, yana gani ya yi arziki. Amma me, wanda Allah ya kaddara zai ci nan, iyakar shi zai ci, mai shi ya mutu ya bar arzikin nan. Don iyakan nashin da zai ci nan ya shi ya kare. Wanda Allah ya rubuta wanga arzikin ga kai naka kenan, shi za ka sha ka bar duniya. She ka je ka bi hanyar haramu da sauransu, ka tattara arziki da yawa, kana gani kana da arziki, in ka ci ya kai iyaka, she ka wuce, shi kenan.
A bai kai iyaka ba, a ajalinka bai kare ba, amma kashi ya kai iyaka, sauran nan duka sai Allah ya wuce da shi. Asara ya same shi, me ya same shi, almuhim dai Allah yana da hanyoyin shi da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sha Allah ya tafiya da shi. Lokacin nan ga ka kaje ka sa kanka babban laifi shine me? Ka tattara zunubai ka je ma kanka, ko baka yi kashi ba. Sai sa Allah Ubangiji ya ce wa yarzuqu man yasha bighairi hisab. Yani Allah Ubangiji yana azutar da wanda, wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Kana azutar da wanda ka gan dama ba da me, ba da hisabi ba. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya azurta mu arziki na halali. Ina ganin inda za mu sai da tafsirin ku yau kenan. Muna roƙon Allah Ubangiji inda muka daidaita ruka baki da Allah ya sa cikin mizani, inda muka yi kuskure Allah ya tausa mu kuma yafe muna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.